Shaidan shine yake muku alkawari ko yake tsoratar da ku talauci. Wa ya'murukum bil fahsha, yake umarta ku da alfasha. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, Allah kuma yana muku alkawarin wata gafara ta musamman daga wajensa. Wa fadlan, yana muku alkawarin wata falala. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani. Wato munasabar wannan ayar shine bayan Ubangiji subhanahu wataala ya kwadaitar da bayansa akan su ciyar da abin da yake mafi kyau na daga abin da suka mallaka, ya kuma wato kwadaitar da su akan wannan, ya kuma sanar da su cewa shi shayaba ne, mawadaci ne shayabo. Sai kuma Ubangiji subhanahu wataala a nan yake gargaɗin su da kada su yarda su miƙa wuya ga wasu shaidan. Ubangiji subhanahu wataala ya kwadaitar da su a cikin wannan aya akan ciyarwa da lafuzza waɗanda suke gaya cikin balaga da kalmomi waɗanda suke cike da ma'anoni masu kyau. Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana wanda yake kiranka zuwa ga rowa da wanda yake kiranka zuwa ga ciyarwa. Ya bayyana da me yake kiranka, ya bayyana kuma sakamakon kiran da yake maka. Ya bayyana mai kiranka zuwa ga rowa da wanda zai kira ka kuma zuwa ga gafara ta Ubangiji da ciyarwa dan Allah. Ya kuma bayyana menene sakamakon wannan kiran, sannan da wani irin salo yake yi wajen kiran naka. A cikin wannan aya duk Ubangiji yayi wannan. Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, wato shaytan ne ya'idukum ay yukhawwifukum, yana tsoratar da ku talauci ya ku mu'minai, yana tsoratar da ku cewa idan kuka bayar da dukiyar ku sadaka dan Allah za ku talauci. Yana wato saƙa muku tsoron talauci nan gaba, cewa duk sanda za ku ɗauki abin da kuke da shi mai kyau ku bayar, to shikenan za ku zo wata rana ku rasa. Yana jefa wannan a cikin zukatan waɗanda suka riga suka karɓi kiran shaiɗan. To idan ya suranta muku wannan rowa a cikin zuciyarku, ya suranta muku wannan, wato ya sa muku wannan tsoro a cikin zuciyarku, shikenan sai ya ƙawata muku abin da yake kuma mummuna shine rowa. Sai ya ƙawata muku mummunan abu shine rowa, wanda cewa ya amurkum bil fahsha, sai kuma umarce ku da alfasha, wato mummunan aiki wanda daga ciki akwai rowa, domin ku riƙe abin da kuke da shi, kada ku ciyar don neman yardar Allah. A nan kalmar alfasha kalma ce da take ta ƙunshi dukkan wani abu mai mara kyau, daga ciki har da ita kanta rowa din ta shiga ciki, tana daga cikin munanan ayyuka wanda shaidan ne yake yi wa ɗan adam tasiri da shi. Wannan aya tana nuna cewa shaidan yana da tasiri wajen batar da ɗan adam, yana da tasiri ya sa shi yayi abu, yana da tasiri ya hana shi yin abu, yana da tasiri ya sa shi yayi laifi, kamar wanda zai ƙawata wa ɗan yadda zai ƙawata wa ɗan adam da zina har ya je ya auka mata. Yana da tasirin yadda zai hana shi yin wani abu, ta yadda zai nuna masa wato illar abin da zai yi mai kyau, ya nuna masa yana da illa, kuma ya ƙawata masa wani mummunan abu kamar rowa ya sa shi ya yi, nuna masa cewa in ya ciyar zai yi talauci, saboda haka in ya riƙe dukiyarsa bai ciyar ba to zai zanto ya tara dukiya mai yawa. To sai ya masa wannan, sai haka sai ya ƙi yin abin da Allah subhanahu wataala yake so ya yi. Allah ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Allah kuwa yana muku alkawarin wata gafara ta musamman daga wajensa da falala. Wato Allah subhanahu wataala yana muku alkawarin zai sitirta muku zunubanku, domin al-ghufran ko al-maghfira tana nufin abin da kai na laifuffuka Allah subhanahu wataala ya sitirta maka shi, daga ciki har abubuwan da zaka yi na laifuffukan da baka sani ba, ya yafe muku, ya bar kama ku akan abin da kuka yi na laifuffuka saboda abin da za ku bayar na sadaka fi sabilillahi. To kaga wannan yana fuskantar abin da shaidan, shi shaidan yana umarni bil fahsha, Allah kuma yana alkawarin zai musanya wa bawa abin da ya ciyar dan shi. Duk abin da ka bayar dan Allah subhanahu wataala, to Ubangiji subhanahu wataala kuma shi zai musanya muku. Ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar to Allah zai ba ku madadin sa, kuma Allah shine fiyayyen mai azurtawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka ba za ta taba tauye dukiya ba. Hadisi ne sahihi cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Saboda Allah subhanahu wataala Shi alkawari yake yi muku na cewa duk abin da kuka bayar dan shi, to zai musanya muku da madadinsa, kuma zai ba ku gwaggwaban lada duniya da lahira. Sabanin abin da shi kuma shedan yake ƙawata muku, yake zayyana muku a cikin zukatanku, yake saka muku na cewa ciyar da dukiyarku za ta sa ku talauci. Don haka a nan, kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa, Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin cewa shaydan yad'uhum ila al-bukhl alladhi yad'uhum ila al-bukhl wash-shuh huwa shaytan, wanda yake kiransu zuwa ga ruwa da mammako shine shaydan. Wa akhbara anna da'watahu hiya bima ya'iduhum bihi. Allah ya ba mu labarin cewa kiraye-kirayen shaidan da yake musu shine alkawari ko tsoratar tsoron da yake ba su na cewa za su yi talauci in anfaqu amwalahum, in har za su ba da dukiyoyinsu dan Allah. To malam yake cewa wannan shine galibin abin da yake hana mutane bayar da abin da suke da shi dan Allah, duk da cewa suna da wadatar da za su iya bayarwa. Wannan shine al-ghalibu ad-da'i al-ghalibu ala al-khalqi, ce shine mai kiran da yafi galaba akan zukatan mutane. Fa innahu yahummu bis sadaqa, zaka samu mutum yayi niyyar zai ba da wani abu dan Allah, fa yajidu fi qalbihi da'iyan yaqulu lahu, sai riƙa jin wani kamar a zuciyarsa ana gaya masa, mata akhrajta hadha da'atka alhajatu ilai, in dai zaka ba da wannan, wata rana kuma sai kaga kana buƙatar abinka. Waftaqarta ilai, wata rana sai ka ji kana da kana son kayanka bayan ka bayar. Ya riƙa gaya masa cewa imsakuka iyyahu khairul lak, ka riƙe kayanka yafi maka, kada ka zama kai ma wata rana baka da shi, amma adana kayanka dan gobe, ci aje kayanka dan gobe. Ka san wannan sai mata za a tara abu ba amfani da shi, a ce ai dan gobe, eh goban kuma ta ki zuwa, ayi ta ajiya, ayi ta ajiya, ta gama amfani da shi, ba komai zai mata ba, amma sai ta je ta sa wani abu ta kulle, ta rufe, ta aje, ta tara abubuwa a gidanka, ta cika maka gida da kare. To duk shedan da yake kawo wannan. To idan ya kawo masa wannan a tunaninsa, ya suranta masa wannan, shikenan sai amarahu bil fasha, sai umarce shi da alfasha. Wasu malaman suka fassara alfasha a nan da albukhl, rowa. Suka ce duk inda alfasha ta zo tana nufin dukkan wasu munanan ayyuka, in banda nan nan ne take nufin rowa kadai. Amma dai magana sahihiya shine alfasha a nan tana nufin dukkan wani abu mai mummuna, daga ciki har da ita kanta rowar. Wa hiya al-bukhl alladhi huwa min aqbah al-fawahish, rowa da tafi kowace, wato tana daga cikin mafi munin alfasha. To saboda haka a nan za mu ga akwai alkawari na shaidan, kuma akwai umarni na shaidan. Akwai alkawarinsa na tsoratar da mutum da yake da talauci, sannan kuma akwai umarninsa na umarninsa da yake da ainihin rowa. Saboda haka malam ya ce wa huwa kadhibu fi wa'dihi, in ya alkawari, alkawarinsa na ƙarya ne, tsoratarwar da tasa da take yi tsoratarwa ce yake yi, tsoratarwa ce ta ƙarya. Al-gharrul fajiru fi amrihi, sannan mayaudari ne, sannan fajiri ne cikin umarni da yake bayarwa, cewa yana umartar mutane da alfasha, wannan umarni ne na fajirci, na yaudara. Falmustajibu li da'watihi maghrurun makhdu'un maghbun, duk wanda ya ansa kiran shedan a nan to ya zama yaudararre, ya zama wato rudadde, yaudararre kuma asararre. Saboda haka ya yaudar kansa, ya rudi kansa, kuma sannan yayi asara. Domin wannan shine aikin shedan.